Ɗauka a jikinta, wanda yanzu haka an kwantar da ita asibiti domin a duba lafiyarta. To, mun samu wannan korafi a gare ta, wanda ya nuna mana cewa daga bincike shi wannan mutum akwai matasa guda biyu, ga sunan 'yan jami'a ne, suna karatu a jami'a, sun zo wajensa domin ya taimaka musu a karatu. Ya ce musu ayi wannan ba zai yi ba sai an samu faran mace an kawo masa faratas, wanda suka yi ƙoƙari suka nemo 'yan mata guda biyu suka kawo su, wanda da aka kawo masa waɗannan 'yan mata ya ce sam waɗannan ba su yi ba, wai suna bleaching. Wannan ce tasa suka je suka ɗauko waccan tare da su waɗannan mazan da matan, aka je aka nemo wata ƙawarsu fara, wanda suka kawo ta, ya zo ya yi abin da ya yi da ita, wanda kuma yanzu haka tana nan ba lafiya. Amma dai gashi za ku ji daga bakinsa. Tashi tsaye, malam.
Sunana.
To, me sunanka?
Sunana Ɗahiru Rikada.
Ban ji ba.
Isa Ɗahiru Rikada.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 50.
Na?
50.
Shekara nawa kace?
Shekara 50.
A ina kake da zama?
A Rikada.
Ina kenan?
Rikada, Madobi Local Government.
To, ga ka a Bompai, me ya faru?
Abin da ya faru, Zakari da shi da abokinsa sun zo neman za su yi jarabawa a jami'a, suke neman ƙoƙari na wannan samun nasarar su ta makaranta. To, daga nan shi ne musu bayani cewar za su zo da mace fara. Shi nan suka zo da waɗannan yara guda biyu.
Ina waɗanda suka fara zuwa gun naka 'yan makaranta?
Ga suna.
Su ne waɗannan? To, ina jin ka.
To, shi kenan suka zo da waɗancan guda biyu.
Waɗancan, waɗannan matan? To, ina sauraron ka.
musu Bayani suna bleaching. Da haka su je su sako, shine suka je suka sako waccan Maryam. Daga nan da suka zo kuma na yi amfani da ita, na shafi wannan abin nan ɗin maninta, shine aka haɗa abubuwan da shi, ba a ma haɗa ba dai a taƙaice.
Ba a haɗa ba.
Ba a haɗa ba, domin su za su je su haɗa. Daga ƙarshe kuma ta tashi ta rigima, ta ce ita sai a biya ta kuɗinta da aka zo aka yi wannan abu, ba za ta kuma amincewa ba. Wannan shine abin da aka yi.
To, me yasa ka nemi a kawo farar mace?
Saboda shi alakanin da haka ake haɗa shi.
Kala kala ne lakanin?
Kala kala ne asabi.
To, a taƙaice irin waɗannan mata da ake kawo maka, ka yi amfani da su ya kai kamar sau nawa?
Sau huɗu.
Na?
Sau huɗu.
To, yan ina da yan ina da yan ina ne?
Wasu ba 'yan nan ma ƙasar ba ne.
Na'am.
Ba 'yan nan ƙasar ba ne gaskiya, domin akwai 'yan Neja guda biyu daga ciki, daga Neja suke, guda ɗaya kuma ita kuma daga Magwamba take ita ma. Duk sauran ba 'yan nan ba ne, ita ce kawai 'yan nan Kano.
To, yanzu ya kake ji a ranka?
Ba na jin daɗi.
Na?
Ba na jin daɗi.
An taɓa kama ka da wannan abin da kake yi?
A'a.
Shekara ka nawa kana yi?
Shekara ta 5.
Na?
5.
To, yanzu akwai wata nadama ne?
Na yi ladama sosai. Na yi ladama, kuma ina fatan duk wanda zai wannan shi ma Allah ya sa kai yi.
To, alhamdulillah, yanzu dai nan kuna ganin sa a babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi masa lakabi da nagari na kowa, ya sa an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka, wanda yanzu haka an fara faɗaɗa bincike. To, wannan ya zama matashiya ga ɗalibai 'yan makaranta wanda suke so suna cin jarabawa, wato masu zuwa gurin irin waɗannan bokaye. Ku sani cewa in ka je ka gurin boka, to ko me ma zai iya saka ka yi, wanda kuma mafi yawanci ma kai gaba ɗaya ma abin da suke yi ƙarya ce. Ka tsaya kai karatu, Allah ya ba da sa'a. Su kuma irin waɗannan 'yan matan da ake ɗebo su, to su ma a kula sosai, a kiyaye. Mu kuma ba za mu bari ba, za mu ci gaba da aiki ba daga kafa. Duk wanda bai ce wai al'umma ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu ba za mu bar shi ya zauna lafiya ba. Wannan ma za mu yi binciken da ya kamata mu gurfanar a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma a kula, al'umma a kiyaye. Sannan masu zuwa gurin bokaye da sunan neman magani, mafi yawanci irin waɗannan abubuwan ake abubuwa ne marasa kyau. Kai daga jima ka san an ce ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Ka ji an ce wai an kawo 'yan mata, wai a'a, wayannan bleaching suke, sai an kawo masa farakar. To dai Allah ya kiyaye, Allah ya kare gaba. Wanda za su shirya a cikin su, Ubangiji Allah ya shiryar da su.